Barkanku da kasancewa da Drumbeat News, sashen Hausa na muryar Burtaniya. Muna kawo muku shirin nan ne mai suna Labarai daga Marubuta. Muna cikin littafin nan ne mai suna Maryamu, littafi na biyu, wacce Bilkisu Salisu Funtuwa ta wallafa. Ni Zainab Abdullahi Raji zan karanto. Mun tsaya ne a daidai lokacin da Nena Bintu ta ce, "Na amince da zancenki Mary, sai dai kuma ba zan yi saurin yarda ba, sai idan Abban ya zo. Kin san hankalin maza ya fi na mata." Bayan Abba Buba ya dawo gida, Nene ta kammala matsatsalunsa a tsanake ta sanar da shi tun farkon rayuwata har zuwa sakin aurena. Sannan buƙatata akan sayan gida don in zauna da 'ya'yana. Abban ya ce, "Ba zan yi amfani da zancen ku na mata ba, sai na ji daga bakin Tahir." Ya amshi wayarsa ta salula, ya sanar da shi yana son ganin shi. Daga Abba Buba sai Tahir a falo, sun ɗauki lokaci mai tsawo suna tattaunawa. Abban ya ce, "Tahir, ina son in tunasar da kai abin da ka daɗe da sani. Ɓacin rai ne yanzu yake son ya mantar da kai. Wato ƙaunarka da soyayyarka ga Maryam, sannan da irin shaƙuwar da kuka shimfiɗa abubuwa ne masu wuyar bari. Ina son in baka ƙananan misali da zaka fahimta a dalilin rabuwarku da Maryam. Na farko, kowace irin mace zaka nema a matsayin mata, sai ka koyi yadda zaka ƙaunace ta. Sannan ka fara gabatar da shimfiɗar koyar da ita irin tsarin tarbiyyar rayuwar da kuka shirya da Maryam. Kafin ka je ga batun tsarin irin abinci da kake so a cikin gidanka, sai hanyar da zaka ƙulla shaƙuwa da 'ya'yanka da ita, ainihin sabuwar matar. Kai ire-iren waɗannan matsalolin babu iyaka. Saboda haka ni a nawa ganin rabuwarka da Maryam ba shine warkewar matsalarka ba. Haƙuri da neman haɗin kanku shine mafi muhimmanci a rayuwarku. Ku yi haƙuri ka mayar da matarka tunda ka yi saki ne irin na musulunci." Tahir kanshi na tsunkuye, ya yi tagumi da hannaye bibbiyu, duk fuskar shi da jikin shi sun saki nuna alamar nadama. Amma sai wata zuciya ta rinƙa canza masa aƙida. Yana ganin rabuwarsa da Maryam shine zai kawo masa kwanciyar hankali. Domin a ganinsa ya yi wa Maryam duk abin da mutumin ƙwarai zai yi wa marainiya. Amma ita tana nuna tamkar mai cutarwa ne a gare ta. Nan da nan zuciyarsa ta ƙara cunkushewa. Ya janye hannayensa daga tagumi ya maida hularsa baya. Ya shafa sumarsa sannan ya ɗan rusuna ya ce, "Wallahi yallaɓai, duk abin da ka zayyana min a yanzu haka ne. Iyakar gaskiyar kenan. Sai dai al'amarina da Maryam akwai ruɗani. A koda yaushe ita tana hangen biyayyar da nake wa mahaifiyata tamkar ina cutar da ita ne. Yayin da ni kuma nake ganin laifinta akan ina yi mata iyakar iyawata, amma ba ta gani. Saboda haka yallaɓai, zai fi kyau mu haƙura kowa ya sake aure. Halinsa ya nuna azzalumi a cikinmu." Abba ya ce, "Haka kake so ko?" Tahir kanshi a ƙasa ya ce, "Eh ranka ya daɗe." Abba ya ce, "To na ji an haƙura, amma zan tabbatar maka da abu ɗaya shine, daga yau na zama uban Maryamu, na zama uwarta, ko da wasa, haka nan ko a bisa titi. Ba na son jin an ce an ji a zuriyarku wani ya faɗa wa Maryam baƙar magana. Ina son ka sanar da mahaifiyarka da 'yan uwanka, domin zan nuna muku matsayin ita ma Maryam ɗiya ce tamkar kowa. Ina fatan ka fahimce ni." Ta iya ɗaga kai tare da cewa, "Na gane yallaɓai." Sai Abban ya ci gaba da cewa, "Hakanan ina sanar da kai babu batun amsar 'ya'ya, wato Ibrahim da Ahmad, daga hannun Maryam.
Har sai sun kai munzalin shekara da shari'ar Musulunci ta gindaya mana. Domin Maryam bata da kowa sai Allah sai manzansa. Sai ko waɗannan 'ya'yan a duniyar nan. Tahir ya buɗe ido wal. Abba ya ci gaba da cewa, eh mana, kana da 'yan uwa maza da mata, ga mahaifiyarka, to ita fa? Saboda haka kada ka fara gangancin cewa za ka amshi waɗannan yara har sai lokacin da addininmu ya ɗiba. Hatta ganin su sai ka nemi izini daga wajena. Amma akwai lokaci na musamman da za mu keɓe wanda za su rinƙa yo maka waya. Hakanan akwai lokacin da za a kawo su wajenka don ku gaisa. Yaya, kana da magana ne? Tahir ya zaro hancinsa a hankali, hankicif ɗinsa a hankali, ya share zufar bisa goshinsa. A cikin sheƙewar murya ya ce, ba ni da abin da zan ce ranka ya daɗe. Abba Buba bai waiwaye ni ba sai da na samu kwana 9 a gidansa. An ware mani sashe na da yarana da Sabura. Ya aiko ne na Bintu ta yi kirana. Na zauna a gefe ɗaya, Nene ta zauna a kusa da ni inda na zauna. Abban ya ajiye New Nigeria da yake karantawa ya ce, to Maryamu, hakikanin gaskiya na yi baƙin ciki ƙwarai da abin da ya faru tsakaninki da Tahir. Na so a ce ƙwarai ya janye wannan sakin kin koma ɗakinki. Amma Allah bai yarda da hakan ba. Sai magana ta biyu, wato da kike cewa Bintu za ki sayi gida ki zauna. A nan ban amince da wannan shawarar ba, domin ba mutuncinki ba ne. A matsayin shekarunki da irin baiwar kyau da Allah ya yi maki, da wuya ki tsallake sharrin maza. Amma duk da haka ba zan iya takura ma rayuwarki ba. Sai dai zan zama mai sa miki ido. Abin nufi a nan shine, a matsayin iliminki zan samar maki aikin koyarwa a Sarauniya Amina a nan Kaduna, inda za a baki gida ki zauna ke da 'ya'yanki. Muddin na gano kin dumulmula hanyar banza, to ki tabbata zan raba ki da 'ya'yanki, za su dawo wajena da zama. Haka nan babu ruwana da ke, kin gane? Na ce na fahimce ka Abba, Ubangiji ya saka da alkhairi. Abba ya ci gaba da cewa, to Maryamu, ba na so ki sa damuwa dangane da rabuwanki da Tahir. Ina so ki bar wa Allah zaɓi tare da yawaita addu'a, domin an ce addu'a takobin mumini. Ina mai tabbatar miki idan har kin yawaita addu'a, to lallai za ki zamo mai rinjaye. Ina ƙara jaddada da kuma jan kunnenki, wato ba zan ɗauki halin banza ba daga wajenki. Muddin kika canza halayyarki zuwa na masha, to zan maki wulaƙanci da za ki gwammace gara ki ce baki san ni ba, kin amince? Kaina a tsunkuye na ce, na amince Abba. Allah ya yi maka sakayya da aljannar Firdausi. Abba Buba ya tsare ni a gidansa har da na cika iddata. A yadda ya so shine mu shirya da Tahir kafin iddata ta cika. Amma zuciyar Tahir bata huce ba. Don haka ina cika idda da kwana 4, Abba ya samar mani aiki a Sarauniya Amina. An bani gida kusa da gidan mataimakiyar shugaba. Na ci gaba da kai Ahmad makarantar shi, wato Essence International, yayin da yake zuwa Islamiyya a nan cikin makarantar da nake. Me zai faru? A ranar da na sami kwana 5 ne a sabon gidana, Sabura ta tafi raka Ahmad Islamiyya, yayin da nake a kicin ina shirya kek zan kai wa Abba don yana son shi. Idan na yi ba na son Nene ta baiwa yara. Na ji sallama a waje. Murya ta sanar da ni muryar Garba ne. Nan da nan hankali na ya tashi. Na wanke hannuna, na je wajen ƙofar na buɗe mashi. Bai saurara mani ba, Ya wuce kai tsaye zuwa cikin falon. Sai na tsaya ina kallonsa. Daga bisani na cije na bi bayansa a sanyaye. Fuskata babu walwala na ga yadda shi. Ya ƙara rausayar da jikin shi cikin kujera. Yana cike da faraga ya ce, "Kai Maryam, babu dama. Na san dalilin fushinki, in don wannan ne saki ranki." Na ɗago ido na dubi Garba, cike da tsoro da zulumi. Ya yi murmushi ya ce, "Kina jin tsoron abbanki Buba Aliyu ko?" Na yi shiru ya ɗaga kai ya ce, "To sai da na ɗauko izinin cewa zan riƙa zuwa ganinki da yara. Ya kuma amince mani tare da jin daɗinsa. To menene abun ɓacin rai?" Na ce, "Garba, ba haka ba ne. Na san kana zuwa ganinmu a zamanin zamanmu a gidan Abban. Amma yanzu ya yi mani gargaɗi da ba a son kowace irin namiji ya kawo mani ziyara a gidan nan. Zan amince tare da jin daɗi idan kana yo mani waya ka sanar da ni ga lokacin da za ka zo ganin yara, sai in kai su gidan Abban, ka je can in hakan zai fi maka mutunci. Garba ya shiru, ya sha mur sosai, sannan ya ɗan saki rai ya ce, "To na ji shawarwarinki, amma ban ɗauka ba Maryam, domin ban ga dalili ba, ni dai ba shaiɗani ba ne, kuma ko ina shaiɗanci ba zan yi da ke ba, hakan nan baki tsoron kowa sai daga Allah sai Buba. To da sanin Abba Buba na zo duba ku, don haka menene na tsana?" Na ce, "To na gode Garba, ai ka ganni, na gode shikenan ko?" Ya ce, "Ban ga abin gani ba wato Ibrahim da Ahmad. Saboda haka shiga kicin ki dafa mana abinci. Ina nan zan ga yara." Ya miƙe ya danna kaset a rediyo. Daga baya ya kashe ya kunna talabijin. Bai sake kula ni ba har na wani lokaci sai na miƙe na koma kicin. Sabura ta dawo da yara daga makaranta. Suna ganin Garba a falo suka shiga ihu da murna, ga baba ga baba Garba. To jama'a, a nan za mu dasa aya. A shiri na gaba za mu ƙara daga inda kuka tsaya. A madadin Drumbeat News sashen Hausa na muryar Burtaniya da kawo muku wannan shirin, ni Zainab Abdullahi Raji da na gabatar nake ce da ku kasance da mu lafiya.